Ya za a yi manzo Allah bai san kiyama ba? To ka ce masu ai ni ba na mallaka ma kaina komai, amfani ko cuta, sai abin da Allah ya so, sai abin da Allah ya so da ni. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastaktartu min alkhairi wa ma massani su. Da na san gaib, da na yawaita alkhairi, da kuma wani mummuna abu bai shafe ni ba. Da ce ni duk abin da duk komai da komai na sani, na san komai abin da zai je ya dawo, to ai kaga sai in yi aiki da tunanin wannan abin zai auku. To amma al'amarin ba haka ba ne, sai in an sana shi ne. Wato mutane suka karanta wannan, maimakon su shirya wani lokaci sai su ɓace, sai kuma duk rashin ganewa sai su ce annabin ba kowa ba ne, wai ya zubi. Wato abinda Allah ta'ala yake ga manzonsa ya ga mutane shine shi mutum ne, shi mutum ne kamar kowa, sai bambancin su shine shi Allah ya zaɓe shi, ya turo shi da saƙo, ya sanar da shi abin da ya so sanar da shi. To kaga ya zama mutum kamar kowa kenan, kowa ma an zaɓe shi ne aka sanar da shi. Yawa, to kaga ai shi mutum ne amma ba kamar kowa ba ke. Mutum a halittarsa na mutane, eh, an yi mashi halittar mutum, kai ta halittar annabi ma ba irin na mutane ba. Eh mana, saboda shi lalle halittarsa ya bambanta, domin shi ko bayan gidansa ko bawalinsa ma ana iya ci. Kuma jikinsa ya fi kowane turare ƙanshi. Saboda kaga shi ba a mishi jiki irin nawa mutane ɗin da ke. Amma bisa a babin tawalu da bayyana mutane cewa su fahimci cewa shi mutum ne wanda Allah ta'ala ya keɓance da saƙo, su kar su tuhume shi da cewa ya san wani abu bai ga musu cewa shi mutum ne wanda Allah ta'ala ya zaɓa, ba kuma wani mutum ne ya adi sai ya ce to wannan bari in ɗauke shi mun shi annabi. Dama su annaba tun ranar gini ranar zane ne, ko wa lura tun farko dama Allah ya yi su a matsayin annabawa ne, ba wai haka kawai bayan ya yi mutane ne sai ya duba ya ce kai wancan ku mutumin kirki ne, bari ma in nashe shi annabi, sai ya ce annabau. To ba haka ba ne, tun farkon cikin annabi ana yin cikinsa a matsayin annabi ne, ko da Allah ta'ala bai sanar da shi bai gane ba, sai ran da aka yi masa wahayi ya gane, kamar yadda Allah ta'ala ya yi Musa alaihi salam bayan da ya masa wahayi yana kawo tsoron shi wannan al'amari zai wahala, ba zai iya ba, yana jin tsoron yadda Fir'auna zai kaza, sai ya ce to ai mu muka yi maka komai ma, sai ya nuna mishi ma ai tun ai wanka ma da sa ka a wannan akwati da sa ka a ruwa da komo da kai a wajen Fir'auna da sauran, sai ashe duk Allah ke yi shi bai sani, tarbiyya ake mishi. Har da yadda abin da ya faru da ya tunkuɗa wani mutum da nufin ya ingije shi, sai mutumin ya faɗi ya mutu, duk shirin Allah ne domin ya sa shi ya hijira, ya kai shi wajen hijira, ya tarbiyyantar da shi. Da can ya girman fada ne, girman shagwaba, ka san fada baka san wahala ba, sai dai a kawo maka komai. To yanzu ya koma ta yana kiwon awaki a ƙauye ya ɗanɗana, domin aikin da zai yi yana buƙatar tarbiyya. Sannan yanzu aka nuna mishi an masa waye, a ce tuntuni shirin Allah ne. To haka wannan manzon sallallahu alaihi wa sallam rayuwarsa gaba ɗaya matsayin maraya, da yadda aka shayar da shi a ƙauyen Banu Sa'ad, da duk abin duk ana mashi shiri ne, amma sai ran da Allah ta'ala ya buɗa masa ya fahimci cewa an aiko shi da sako, sannan Allah ya sanar da shi ai dama to shi ne sani. Haka ma ma'asumai to ranar gini ranar zane, ko ba lura ba. To ka gani, wato kenan kada wannan irin wannan aya maimakon ka shirya sai ka bace, ka zama cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ko ba lura ba, ka gane abin da ake nufi. Manzon Allah ne a nan yana su suna ganin kamar bai kamata a ce bai san gaibu ba ne, sai ce a'a, in na san wani abu an sanar shi ne, amma in ba a sanar shi ne ba ban sani ba. To sa'an kiyaman nan da kuke tambaya ta ban sani ba, shine ma'ana. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, ni ba wani ne ba illa mai albishir da gargaɗi ga mutane masu imani. To kun ga ni na aikin kawai in da sako. Yawa, ba al'amari ba aiki na ne in yi uquba ko in hisabi, ko idan mutum ya ki imani da ni in tausasa shi, ko in zo in yi wayansu ayyuka irin na ban al'ajabi, in kizgo sama in yi wannan jawo wannan, duk ba aiki na ba, ni na gargaɗi in sada sako. Ba na gaya muku sai da abin da aka ce in gaya muku, in an gaya muku aka ce in gaya muku sai in gaya muku. Shi sama an akan tambayi manzo Allah ya shiru, ya sa'alunaka anil kaza sai ya shiru, Yana jiran sai an gaya masa. Wani lokaci nan take a gaya masa, wani lokaci ma sai an ɗauki lokaci. Har ma akwai lokacin da aka yi masa tambayoyi din bai ansa ba, mushrikan Larabawa suka yi ta dariya, ha ha ha, kwa bai san ansan ba, ashe kwanan nan mai kawo mashi ziyaran ya daina zuwa. Ce an ce Jibril ne, to Allah ya yi fushi da shi ne, ko ubangijin nasa ne ya yashe shi? Har suka ce kai, ubangijin nasa ma ya yashe shi yanzu. To har sai suran Wadduha, wallaili wa ma sajama wadda aka rabu wa ma ta sauka. Ubangijin ka bai yashe ka ba, bai fushi da kai. Sai ce Allah ya ubangijin yayi hauya, ji haushin sa, ya ƙyale shi, shiru kake. To kaga wannan abin nufi, shi manzon Allah an aiko shi da saƙo ne, yana isar da saƙo ne, yana cika amana. Abinda aka ce masa ya faɗa, ya faɗa. To ku tambaye shi abinda ba a gaya mishi ba, sai ya ce muku ka bani. Shi ne zancen illa iyaka. Amma wannan ba muhalli ne na mutum ya ɓace ba kuma ya ce to kun gama, ashe ma annabin ma kaza, shi kuma ya raunana darajar da Allah ta'ala ya ma manzonsa. An saukar da aya ta zama waraka, ta zama fitina ga wasu wanda ba su gane. Allah sa mu gane.